Kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa tare da ku ga kanin labaran da muke ɗauke da su. A Najeriya, an samu ƙarin farashin albarkatun man fetur a ƙasar. Shugaban ƙungiyar Tarayyar Afirka ya kai ziyara Sudan ta Kudu a ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Hakanan za ku ji cewar zafi ya tsananta a nahiyar Turai, inda ya haura digiri 40 na ma'aunin Celsius. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. An ƙara farashin kuɗin man fetur a Najeriya zuwa sama da naira 165 a ƙasar. Kuma gwamnati ta ce ta ba da umarnin ɗaukan matakin, kamar yadda masu hada-hadar man suka bayyana. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto a kai.
Kawo yanzu hukumar da ke kula da albarkatun mai na ruwa da na kan tudu ta ƙasar NMDPRA bata ce uffan ba game da matakin ƙara farashin man. Wasu bayanai sun nuna cewa ƙarin farashin ya fara aiki daga yau Talata, inda har aka sayar da lita guda akan naira 179 daga 165 a yankin kudu maso yammaci da kudu maso kudanci da kuma kudu maso gabashin ƙasar. A cikin arewa maso yammacin Najeriya kuwa farashin ya kai naira 184, sannan ana sayar da lita guda akan naira 189 a yankin arewa maso gabashin ƙasar, abinda ke nufin an ƙara naira 24 rigis. Za a ci gaba da sayar da man fetur ɗin akan naira 179 a yankin tsakiyar arewacin ƙasar, yayin da a birnin Legas za a ci gaba da sayar da farashin akan naira 169, sannan kuma a Abuja farashin zai kasance akan naira 174. Tuni dai 'yan Najeriya suka fara bayyana ra'ayoyi mabambanta game da wannan matakin na ƙara farashin man fetur a ƙasar.
Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da hakimin Kushin Biyu, Malam Isaka Dauda, da ke Kubuwa a ƙaramar hukumar Buhari na babban birnin tarayyar Najeriya. Jagoran al'ummar yankin ya shaidawa manema labarai cewar da tsakiyar daren Litinin ne 'yan bindigan suka yi garkuwa da shi a wani hari da suka kai. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta samar wa sojojin ƙasar wasu motocin yaƙi irin na zamani guda 100 domin ƙara musu ƙwarin gwiwa dangane da yaƙin da suke yi da ta'addanci. Baro Arzika ya aiko mana da rahoto daga Yamai.
Gwamnatin ta sayi waɗannan motocin ne da kuɗin aljihunta, ba ramce ba ne ba kuma taimako ba ne wata ƙasa ta bata, in ji ma'aikatan ministan tsaron ƙasan. Motocin sun zo daidai lokacin da ake buƙatar su, kuma za su ƙara ma sojoji, musamman dakarun yaƙin ƙasa, ƙwarin gwiwa dangane da yaƙin da suke yi da ta'addanci. Ministan tsaron ƙasan Alkassoum Indattou tare da rakiyar babban kwamandan rundunonin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Salifu Modi, da wasu mayya-mayyan kwamandojin soja ne suka karɓi kayayyakin a hukumance a ranar jiya a ma'aikatar samar da kayan aikin soja da ke Yamai, inda suka samu cikakken ƙarin haske daga mataimakin daraktan ma'aikatar, Laftana Kanal Isaac Mokhtar, wanda ya tabbatar ma hukumomin tsaron cewa motoci ne da aka kera musamman don yaƙi.
Donc l'avantage de ces véhicules, c'est vraiment des véhicules robustes et ils sont adaptés à tous les terrains.
Ya ce babban abu mai muhimmanci shine motoci ne masu ƙarfin gaske da ake iya shiga ko ina da su ba tare da wani fargaba ba. Abbas Abdulmumuni, wani mai sharhi akan harkokin tsaro, ya ce yana da yaƙinin samun waɗannan motocin na iya yin tasiri ga ayyukan sojan.
Yaƙin da ake yi yanzu yaƙi ne na zamani, ba irin yaƙi ba ne na da. Kenan yaƙin zamani sai da kayan yaƙi kuma na zamani, don sai da kayan yaƙi. Wannan abin ne shugabanni ina ga sun ka gane, suke ta kuzari ana ƙara ma sojawan mu ƙarfin cewa gwamnati ma tana baya gare su, tana ƙoƙari.
Ko a kwanakin baya dai gwamnatin ta yi odar wasu kuramen jiragen yaƙi da ake kira drone da motocin yaƙi masu sulke da wasu kayayyakin aikin soja iri-iri a ƙasar Turkiyya. Baro Arzika ne mai rafi.
Gwamnatin mulkin sojin Mali ta buƙaci Togo ta shiga tsakani kan takaddamar da ke tsakaninta kan batun sojojin Africos 49 da ta tsare kwanaki kusan 10, kamar yadda ma'aikatan harkokin ƙasashen wajen ƙasashen biyu suka bayyana. Abidjan ta dage cewar sojojin nata sun isa ne domin aiki a ƙarƙashin rundunar sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Mali. Jami'an kiwon lafiya a Ghana sun sallami mutane 39 daga cikin 98 da aka killace bayan da suka yi mu'amala da ɗaya daga cikin mutane biyun da suka mutu kwanaki kaɗan sanadiyar kamuwa da cutar Marburg mai kama da Ebola. To labaran na zuwa muku ne daga RFI. Shugaban Senegal Macky Sall ya kai ziyara Sudan ta Kudu a wani mataki na nuna goyon baya ga shirin samar da zaman lafiya a ƙasar. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto a kai.
Tuni dai shugaba Macky Sall na Senegal ya isa filin tashi da saukan jiragen saman Sudan ta Kudu da ke birnin Juba, inda ya samu tarba mai kyau daga takwararsa na ƙasar Salva Kiir. A zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan ganawarsa da Kiir, Sall ya bayyana cewar ya ziyarci Sudan ta Kudu a matsayin shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka AU domin nuna goyon bayansa ga shirin samar da zaman lafiya a ƙasar. Sanarwar da gwamnatin Kiir ta fitar ya yaba wa ziyararsa tare da bayyana ta a matsayin wani yunkuri na samar da dangantaka mai karko tsakanin ƙasashen biyu. Shi ma Edmund Yakani, wani ɗan gwagwarmaya a Sudan ta Kudu, ya ce ziyarar shugaban na Senegal za ta taimaka wajen gaggauta aiwatar da sauran abubuwan da ke kunshe a shirin samar da zaman lafiya a ƙasar. Yakani da ya kasance shugaban wata ƙungiya mai zaman kanta da ke koyar da sana'o'in dogaro da kai ya kuma buƙaci Sall da ya matsa kaimi wajen gaggauta aiwatar da sauran batutuwan da ke cikin kunshin yarjejeniyar zaman lafiyar.
Ɗaruruwan al'ummar Hausawa ne ke gudanar da zanga-zanga a birane daban-daban na Sudan, inda suka buƙaci da a yi musu adalci bayan da rikicin ƙabilanci ya kaure a tsakaninsu da ƙabilar Beti. Akalla mutane 79 ne suka mutu, wasu 199 suka samu raunuka bayan barkewar rikicin a ranar Litinin ɗin da ta gabata. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, sama da mutane 17,000 ne rikicin ya tarwatsa daga mahallansu. Amurka ta ce ta kai wani hari da jirginta na sama a wani yanki na kudancin Somalia da ya sanadiyar mutuwan mayaƙan Al-Shabaab biyu, sai dai bata yi ƙarin haske dangane da harin da Al-Shabaab ta kai wanda ya sanadiyar kai wannan hari da ta mai da martani ba. A watan Mayu ne dai shugaba Joe Biden ya ba da umarnin sake samar da sojojin ƙasar a Somalia don taimakawa hukumomin ƙasar yaƙi da Al-Shabaab bayan da magabacin Donald Trump ya fara janye dakarunsu. Wani yanayi mai zafi matuƙa da ya yi muni da wato ya kuma ɗaga hankalin al'umma a nahiyar Turai a yau Talata. Al'amarin ya haddasa mummunar gobarar daji da ke neman cin ƙarfin hukumomin yaƙi da wato na kwana-kwana a yayin da ta ba da wato a yayin da a yankin arewacin nahiyar har ma'aikatan yaƙi da wato har ma'aunin yanayi na Celsius ya haura digiri 40. Muhammad Mahmud mazaunin ƙasar Faransa ne da ke yankin na Turai, ya kuma yi mana ƙarin haske game da halin da ake ciki.
A gaskiya yau an shiga wani yanayi na zafi wanda ya sa mutane gabaki ɗaya abun yana sa mutane cikin halin ɗarɗar. Saboda a yanzu haka a cikin gari talakawa ko kuma in ce al'ummar kasa suna ɗaukan matakai daban-daban wa kansu, saboda haɗe da a buɗe winduna, a kunna a air condition da fankoki. Kuma za ka ga mutane sun rage yawo, babu wani zancen yawo ko da kafa ko da abun hawa. Sai ka ga an yi awa 2 ko fiye da haka ma baka ga mota ya gitta a wani layin ba, saboda yanayin zafin da aka shiga. Gaskiya a yanzu a haka inda muke abun a cikin ƙasar Faransa ma muna da sauƙi gurin yanayin zafi, saboda ba mu da hamada. Zafi ne wanda ta zo da yanayin da ba kusan ba taba ganin shi ba, kuma mutane suna wato mai da hankali sosai gurin wannan mataki.
Wani mazaunin ƙasar Faransa kenan. Sojojin Isra'ila sun kaddamar da hari a wani waje da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas a zirin Gaza bayan harbin bindigar da ya fito daga yankin Falasɗinawa. Wani shaidar gani da ido ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa sun hangi yadda jirage ke kai hare-hare a yankin da sojojin Hamas suke. Firaministan Isra'ila ya ce za su gaggauta mai da martani ga duk wani hari da aka kai musu daga yankin Falasɗinawan. Adadin yawan al'ummar Girka ya ragu da kaso 3.5 a karon farko tun bayan shekarar 2011, kamar yadda alkalman ƙididdigar jama'a ƙasar da aka gudanar ya nuna. A cewar alkalman, kaso 51 na al'ummar ƙasar mata ne, yayin da maza ke da kaso sama da wato sama da 48. Yanzu kuma lokaci ne na labarin wasanni.
To kai tsaye muna tare da Coach Michael Kuduson.
To barka da wannan lokaci, Hamis Sale.
Barka ka dai.
To zan fara ne da labarin da ya shafi ƙwallon kafa ko gasar ƙwallon kafar matan Afirka kenan da aka buga jiya, watan wasan kusa na ƙarshe kenan. To bayan duk abin da aka yi, ko kuma in ce ta faru ta ƙare wa 'yan Najeriya mata kenan, tawagar ƙwallon kafar matan Najeriya. To kocin tawagar ƙwallon kafar, watan Randy Waldrum, ya kare irin salon wasan da ya yi amfani da shi da kuma irin sauye-sauyen da ya yi a wasan da Super Falcons ɗin suka sha kashi a hannun tawagar ƙwallon kafar matar Morocco a bugun da ka kai sai mai tsaron raga a wasan kusa da ƙarshe kenan. To Najeriya na harin lashe kofin gasar ƙwallon kafar mata na Afirka a karo na 11, amma abin ya ci tara bayan da aka tashi wasa can jaras 1-1 a wasa tsakaninsu da Morocco. To aka kuma buga ƙarin lokaci babu ci, lamarin da ya sa aka je bugun da ka kai sai mai tsaron raga. To 'yar wasan Najeriya da ke wasa a Gotham FC, Ifeoma Onumuna, ta yi barin bugun da ta yi, abin da ya ba Morocco nasarar zuwa wasan ƙarshe kenan dai. To Waldrum ya ce babu wani kuskure fa a sauye-sauyen da ya yi, in ma ana gani da kuskure ne kamar yadda wasu ke korafi. Haka kuma
Ƙasa wasu na cewa ya kamata a ce ai ya sauya ta matin kafin a je ga wannan matakin, ganin
akwai gajiya a tattare da ita, ƙafafun sun yi nauyi, babu yadda za a yi ta buga irin wannan bugun daga kai sai mai tsaron raga mai cike da tankiya. To matsalar da aka samu kenan. To Afirka ta Kudu dai sun samu zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Afirka da ke gudana a Morocco, watan gasar ƙwallon kafar mata kenan. Su kuma Zambia suka doke da ci 1 mai ban haushi a daren Litinin ɗin daka. To Linda Matlaloce ita ta ci ƙwallo ɗaya tilo da watan da ta wasan daga bugun daga kai sai bai raga a minti na 92, watan ana dab da ma a karkare kenan. To bayan da na'urar VAR ta tabbatar da cewa an rafke 'yar wasa Jamen Seoposenwe a cikin da'ira ta 18. To a ranar Asabar Afirka ta Kudu za su fafata da Morocco a wasan ƙarshe na biyu a jere kuma na shidda jimilla da suka fara gasar.
Na to wannan karan dai za a iya cewa tana da ƙarfin gwiwar
ta lashe wannan kofin
ganin yadda ita ta buga wasan ƙarshe a wancan karan
bata samu nasara ba, to sai kuma gata a wasan ƙarshe, kuma ga alama za su iya taka rawar gabar hantsi.
In ka duba yanayin wasan da suka buga tun a wasan buɗe gasar ma tsakaninta da Najeriya, za ka gane cewa lallai kam da gaske ta zo yi, ba wasa take yi ba.
Kware, kuma kaga da Najeriya suka buga wannan wasa na ƙarshe, kuma Najeriya, 'yan matan Najeriya suka lallasa su a wannan wasa kamar yadda suka saba. To muka yi Turai, Paulo Dybala ya shirya tsab don komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma bayan da kwantaraginsa da Juventus ya ƙare, kamar yadda rahotanni suka bayyana a Litinin. To tun da farko dai an yi jita-jitar cewar Dybala zai koma AC Milan, amma sai shawara ta canza. Yanzu dai ɗan ƙasar Argentina din zai yi wasa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, wadda ta lashe gasar Turai ta Europa Conference League ta kuma kammala matsayin na shida a gasar Serie A ta Italiya a kakar da ta gabata. Kasan Roma kuma Jose Mourinho shi ke horar da wannan tawaga, kuma ya san wane ne Paulo Dybala, ba mamaki zai taka rawar gani a wannan tawaga ta Jose Mourinho.
To muna godiya, Coach
Michael godiya nake.
To yanzu kuma sai sharhin jaridu tare da Halima Sani Jumare. Halima, barka da
Kamis, barka.
Na'am.
To ina ga za mu fara da tarayyar Najeriya ne.
Na'am.
To a cikin jaridun da suke bubbugowa, ina ga mun ɗauko jaridan Punch. Wanda a cikin jaridan akwai labarin cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ƙasa sun tafi yajin aiki kusan watanni 8 kenan. To yanzu ranar 1 ga wannan daga watan Agusta za su zauna, za a yi zaman tattaunawa da su da masu ruwa da tsaki ganin cewa ko wannan yajin aikin za a ci gaba da yi
ko kuma za a kawo ƙarshen shi haka nan.
To yanzu kaga ba za mu karasu ba sai ranar 1 ga watan Agusta mun ga yadda zaman nasu ya karkare kenan. To akwai kuma labarin da muka samu a cikin jarida wanda a babban birnin tarayya Abuja koyo an yi taro musamman akan matsalar man fetur da ake fuskanta a ƙasar, wanda yanzu hukumar NNPC ta koma ƙarƙashin 'yan kasuwa, wato ta zama hukuma mai zaman
Kanta. To idan muka duba, kasan a da ana kiran hukumar Nigeria National Petroleum Corporation, yanzu kuma ta koma Nigeria National Petroleum Company Limited. Da yanzu 'yan kasuwa su za su ringa jan ragaman abubuwan kenan.
Na dan nan gaba kaɗan ma muna ɗauke da cikakken rahoto a kai.
Don har shugaban ƙasan ma na can tarayyar Najeriya shi ma ya halarci taron da aka yi. Akwai labarin rundunar 'yan sanda a jihar Delta yanzu ko ta yi nasarar kama wasu masu tayar da ƙayar baya a jihar, sama da mutane 45 an kama su da laifuka daban-daban. Cikin laifukan kuwa akwai masu satan mutane, masu fyaɗe da kuma masu shiga ƙungiyar asiri da dai sauran wasu manya-manyan laifuka da ya addabi jihar. To a lokacin da ake ƙoƙarin kama su an ga bindigogi na AK-47 guda biyar. Sai dai jami'in mai hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Delta ya ce na jami'an tsaro na a lokacin da suka afka ma wasu jami'an tsaro wani lokaci
can baya kenan aka
suka kashe su, suka ƙwace kuma suka yi nasara. To yanzu sun sake kwato abin su.
Na sun dawo gida.
Akwai jaridan The Guardian, wanda a cikin jaridan mazauna babban birnin tarayya Abuja yanzu haka sun koka da yadda farashin kananzir ke hawa ke sauka. Sun ce yayin farashin yanzu ya sa rayuwarsu cikin wani wahala. A da sun ce ana sayar da shi 350, aka dawo 600. Yanzu kuwa akwai ko a jiya sun ce yanzu an fara sayar da kananzir akan ₦1,000 akan kowane lita guda ɗaya. Bari mu dusa kuma ƙasar Turai, inda jaridan a ƙasar Amurka mai suna New York Times akwai labarin cewa ɗalibai a ƙasar na kwaleji na 'yan mata yanzu suna ganin cewa lokaci yayin da ya kamata za a ba su magunguna a cikin makarantar na zubar da ciki, inda suka ga cewa yanzu lokaci ya kamata a yi kan dokan da ake cewa yanzu ba za a dinga zubar da ciki ba. Kuma sun ce ya kamata yanzu a ilmantar da su sanin yadda mata za su kula da kansu a lokacin da suke da juna biyu.
To haka
da kuma sanin cututtukan da suke yaɗuwa.
Na'am, to muna godiya. To yanzu kuma wato shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya baiwa ministan ilimin ƙasar Adamu Adamu wa'adin kwanaki 2 da ya kawo ƙarshen dogon yajin aikin da malaman jami'o'in ƙasar ke yi, wanda yanzu haka ya shiga watanni na biyar. Rahotanni sun ce shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ba da wannan umarnin ne bayan karɓar rahoton kwamitoci da ma'aikatu da kuma ɓangarorin da ke ƙoƙarin kawo ƙarshen yajin aikin. Shugaban ƙasar ya gayyaci jami'an waɗanda hukumomi domin karɓar cikakken bayani halin da ake ciki dangane.